Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. An shiga jimami bayan babban kwamandan hukumar tsaro ta Amotekun ya kwanta dama. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. An shiga jimami a jihar Ogun bayan babban hukumar kwamandar tsaro ta jihar Amotekun ya koma ga mahaliccinsa. CP David Akinremi, wanda tsohon kwamishinan 'yan sanda ne, ya yi bankwana da duniyar nan a yammacin ranar Litinin. Babban kwamandan tsaro na Amotekun ya yi bankwana da duniyar nan ne bayan ya kwashe tsawon lokaci yana fama da rashin lafiya. Kwamandan tsaro ta jihar Ogun, CP David Akinremi mai ritaya, ya yi bankwana da duniyar nan. Jaridar Tribune Online ta rahoto cewa kwamandan ya mutu ne a ranar Litinin bayan ya yi fama da jiya cutar da ba a bayyana sunanta ba. A shekarar 2021 ne gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya naɗa shi shugaban hukumar tsaro ta Amotekun bayan an kafa ta. Kwamandan tsaron jihar mai suna Sosef Corps, wata takwarar hukumar tsaro ta Amotekun, Soji Ganzallo, shine ya tabbatar da mutuwar Akinremi a ranar Litinin. Ganzallo ya bayyana mutuwar Akinremi wanda ya matuƙar girgiza shi, rahoton Vanguard. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.